Mai girma gwamnan jihar Kebbi, ko makiyin Allah ya san cewa mai girma gwamnan na ayyuka, kuma ya yi ayyuka, kuma yana kan ayyuka. So saboda haka dole ne a sai motoci na jam'iyya domin a shiga a yada jam'iyya. Kai, a motocin nan ma za a yi da su kuma a aikin gwamnati, domin in aka je wani ƙauye kamfen, za su faɗi ƙorafinsu, ƙorafinsu zai isa a gwamnatance kuma a yi masu ayyuka. Sunana Honorable Dantani Dio, turakin wakilin mai martaba Sarkin Zuru, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC daga jihar Kebbi.
To, me ke tafe da kai a wannan fili?
Ina na ɗauko wani zance ne a wannan fili mai ɗimbin albarka game da ƙaddamar da ke faman yawace-yawace ko kuma cece kuce a jihar Kebbi dangane da sayan motocin kamfen wanda gwamnatin jihar Kebbi ta aiwatar. Da yake kasan al'umma yadda suke, suna neman wani abu ne wanda bai da tasiri ko bai da mahimmanci a kowane lokaci, sai su ɗauko shi a matsayin zance. To, a duk inda ake a duniya, a jam'iyance duk duniya inda ake siyasa, akan ƙarfafa siyasa, akan raya siyasa, akan inganta siyasa. Ba laifi ba ne domin kana gona ka sai ma jam'iyyarka abun da za ta fita domin ta je yaƙin neman zaɓe da shi, domin dukkan jihohi ko kuma ƙasashe sukan siya wa'annan. Kamar a ba mutum ofis ne a ce an ba shi staff car, motar da zai yi amfani da ita domin aiwatar da aikin ofis ɗin shi. To saboda haka gwamna ya siye ne domin a gaya a yaɗa manuhohin gwamnati, kuma ya kasance an shiga domin a raya wannan jam'iyya. So a wurina wannan ba wani abu ba ne, an yi ne domin raya jam'iyya, kuma kowa dole ne ya raya jam'iyya. Wannan ƙungiya ce fa ta saya wadda ke ganin rajin cewa jam'iyyar APC ta dawwama, ta ƙarfafa, ta samu goyon baya, ta riƙe kujerar gwamnatin jihar Kebbi a zaɓe da ke tahe. So babu magana cewa wai an ɓannatar da kuɗi, karo-karo ne, jama'a ba su san yadda aka yi aka sai motocin ba, kawai an fito ne ana saci ka faɗi. Saboda mu yankin mu mun dogara da cewa ba al'umma ba su yin komai sai gwamnati. Wannan ba gwamnati ta cire mamarorin kuɗi ta ba, ai akwai 'yan kishin jam'iyya, akwai 'yan jam'iyya waɗanda ke da halin da za su, mutum ɗaya ma na iya sayan motocin na ya ba da su gudunmawa. So saboda haka an siya waɗannan motocin ne domin a yaɗa manufar jam'iyyar APC, a ƙarfafa ayyukan da mai girma gwamna yake yi, kuma ba laifi ba ne. Akwai ofisoshi, akwai abubuwan hawa, an yi ne domin a raya jam'iyyar APC a cikin jihar Kebbi.
Wasu za su iya cewa wannan makudan kuɗi da aka ware domin sayan wannan moto za a iya zuwa a taɓi rayuwar al'umma da su ta hanyar samun musu da wasu abubuwan tallafi.
Wanda bai yi ba ne shi ake gaya ma haka. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, ko makiyin Allah ya san cewa mai girma gwamnan na ayyuka, kuma ya yi ayyuka, kuma yana kan ayyuka. So saboda haka dole ne a sai motoci na jam'iyya domin a shiga a yada jam'iyya. Kai, a motocin nan ma za a yi amfani da su kuma a aikin gwamnati, domin in aka je wani ƙauye kamfen, za su faɗi ƙorafinsu, ƙorafinsu zai isa a gwamnatance kuma a yi masu ayyuka. So saboda haka sayan motoci domin a raya jam'iyya ba laifi ba ne, domin ana son jam'iyya ta rayu, kuma ita ce ke kan gaba. Kuma mai girma gwamna duk abin da ya ɗauki alkawali gwargwado a matsayin shi na ajizi yana na yana yi.
Wasu suna ganin cewa gaba ɗaya gwamnatin ta Dr. Nasiru Kauran Gwandu ta mai da hankali kacokan a yanzu ga harkokin siyasa ba al'umma ba.
Ai ina son in gaya maka, siyasa ita ce al'umma, al'umma kuma ita ce siyasa. Saboda haka ya siye ne domin ai ba shi Nasiru Kauran Gwandu zai hau motocin ya yawo da su ba. The same al'umma ne za a tura ma motocin nan birane da karkara domin su yaɗa manuhohi kuma su kawo ma gwamnati shawarwari wanda za a yi domin a raya wannan jam'iyyar.
To yanzu me za ka ce ma masu cece kuce akan batun?
Masu cece kuce, ina son su sani cewa Allah ya riga ya ara ma Nasiru Kauran Gwandu lokaci, su haƙura har lokacin da Allah ya Ara mishi ya wuce. Saboda haka duk wani abun adawa, a yi adawa muhimmanci ba mara muhimmanci ba. Ko su suka samu dama, a su da ba su kan gwamnati, ai suna nan suna raya jam'iyyoyinsu, ADC da sauransu, wacce ya aka yi suka samu kuɗi, kuma wacce su bai yaɗa manuhohinsu. Saboda haka a gwamnatance ko kuma a jam'iyyar APC ta jihar Kebbi ta ga ya dace, tana da ward chairman, tana da ƙananan hukumomi waɗanda suna da buƙatan abubuwan nan hawa domin zowa taro na jam'iyya a jiha. Saboda haka abin da nake son ga maka, duk jam'iyyar da ke ci a jiha, kowace irin jam'iyya ce a jihar ta, gwamnati ce mai zaman kanta, domin ita ce ke yada manuhohi, ita ce ta ɗauki alƙawula. So saboda haka alƙawulan da aka ɗauka, abin da mahimmanci shine, ni duk maganganun da suke bai dame mu ba, kuma ba zai dame mu ba, kuma ba zai tasiri ba, shine duk abin da mai girma gwamna ya ɗauki alƙawalin yi, yana na yana yi gwargwado a mashayin shi na ajizi. So saboda haka shawara ta gare su shine su jira lokacin da Allah ya riga ya ara mishi ya gama lokacin shi, domin duk wannan da hasada da wani kace da ce duk ba zai kawo ƙarshen gwamnatin Dr. Nasiru Kauran Gwandu ba, tun da alƙawarin da ya ɗauka ma al'umma yana nan yana cikawa.